Sallan nafilan da ake yi a cikin wannan dare na 21 ga watan Ramadana. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda Allah ya zaɓe shi da falalansa da rahamansa ya yi wannan sallah a cikin wannan dare na 21, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce irin lada da daraja da martaba da Allah zai baka, Allah zai baka ladan kaman duk abin da ke cikin duniyan nan gabaki ɗaya, kaman duka naka ne, amma ka ciyar da su a cikin ɗaukaka addinin Allah. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma Allah subhanahu wata'ala zai baka ladan kaman ka karanta Alƙur'ani gaba ɗaya. Allah zai baka lada kaman ka karanta Injila gaba ɗaya. Allah zai baka lada kaman ka karanta Attaura gaba ɗaya. Allah zai baka lada kaman ka karanta allunan da aka ba annabin Allah Annabi Musa alaihi salatu wassalam gaba ɗaya. Sannan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai gafarta maka zunubanka gabaki ɗaya, za ka koma baka da zunubi ko ɗaya, za ka koma kamar ran da innanka ta haife ka. Sannan wannan sallan nafilan ana yin ta ne raka'a huɗu sallama biyu. A cikin kowane raka za ka biya Fatiha ɗaya, ƙul huwallahu ahad zuwa ta kafa 10, kafa 10. Idan ka idar gabaki ɗaya za ka yi salatin manzon Allah ko da kafa uku ne. Sannan sai ka biya sunan Allah ya hadi, ya hadi, ya hadi kafa 100 daidai. In ka yi wancan darajar da martaban ka same shi albarkacin shugabanmu Annabi Muhammadu. Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ya tsaya man da tsayawan manzon Allah, Allah ya dafa man dafa manzon Allah, Allah ya sa mu zamto na kusa.